Akwai 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda 20 waɗanda sun buga wasa da Cristiano Ronaldo kuma sun buga wasa da Lionel Messi. So an tambaye su wa suke ganin ya fi ƙwarewa a ƙwallon ƙafa. Amsan da suka bayar shine abin da zamu duba a wannan bidiyon. Lionel Messi da Cristiano Ronaldo dai su ne waɗanda ake yi wa laƙabi da the two greatest footballers of all time. So bayan mun duba ra'ayoyin waɗannan mutanen, abin da zamu yi a nan shine za mu yanke hukunci a nan da wane ne the greatest of all time. Kuma bayan mun yanke wannan hukuncin, duk wanda muka ji ya sake kiran wani as the greatest footballer of all time ba wadda muka yanke hukunci a nan bane, to za mu kama shi. Da farko dai, ɗan ƙwallon da za mu fara dubawa shine Angel Di Maria. Ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a matakai daban-daban. Kuma kada ku mance, ƙasarsa ɗaya da Lionel Messi, kuma har yanzu suna kan buga wasa. Kun ga kenan ba abun mamaki bane idan ya ce Messi ya fi Ronaldo, tunda ai kamar 'yan uwa suke. Tabbas yana girmama Cristiano Ronaldo. Amma da aka tambaye shi, ya zaɓi Lionel Messi a matsayin the greatest footballer of all time, wato ɗan ƙwallo wanda ya fi kowa iya ƙwallo a duk duniya. Wasu za su fara tunanin ai duk wani ɗan Argentina dole ya zaɓi Lionel Messi. Amma kuma ba haka abin yake ba gaskiya. Saboda a wannan list ɗin akwai mutane da yawa, akwai 'yan ƙwallo da yawa waɗanda su 'yan Argentina ne amma kuma Cristiano Ronaldo suka zaɓa. Mutum na gaba a wannan list ɗin shine Henrik Larsson, wadda ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Manchester United kuma ya sake buga wasa tare da Lionel Messi a Barcelona. Da aka tambaye shi, ya ce ba wai shi baya son Cristiano Ronaldo ba ne, tabbas yana son Cristiano Ronaldo kuma Cristiano Ronaldo yana ƙoƙari, amma Cristiano Ronaldo ya yi rashin sa'a da aka haife shi a zamanin da Lionel Messi ke wanzuwa. Wato kenan a nashi ra'ayin Lionel Messi shine wanda ya fi kowa iya ƙwallo a duk duniya. Mutum na gaba a wannan list ɗin shine Arthur, wadda ya buga wasa tare da Lionel Messi a Barcelona kuma ya sake buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Juventus. Ko za ku iya tunawa da Francisco Trincao, wanda ɗan Portugal ne amma kuma ya taɓa bugawa Barcelona ƙwallo a shekarun baya? A cewar sa, shi dai ba zai iya cewa ga wanda ya fi iya ƙwallo a cikinsu ba, amma shi yana farin ciki da samun damar buga ƙwallo tare da su duka biyun. Ɗan ƙwallo na gaba dai a wannan list ɗin dole zai baka mamaki, saboda bayan ya kwashe shekaru sama da 9 suna buga ƙwallo tare da Cristiano Ronaldo kuma suka ci kofuna iri daban-daban, za ka yi tsammanin Sergio Ramos zai zaɓi Cristiano Ronaldo ne a matsayin wanda ya fi iya ƙwallo. Amma bayan ya buga wasa tare da Lionel Messi a PSG har na tsawon shekaru 2, amma bayan ya buga wasa da Lionel Messi a PSG har na tsawon shekaru 2, da aka tambaye shi sai ya ce ai Lionel Messi shine wanda ya fi kowa iya ƙwallo a tarihi. Mutum na gaba dai a wannan list ɗin shine Alejandro Garnacho. Har yanzu dai yana matashinsa, kuma yana zama a ɗaki ɗaya da Lionel Messi a Argentina, kuma ya taɓa zama a shekarun baya da Cristiano Ronaldo a ɗaki ɗaya a Manchester United. Ina nufin zama irin ta dressing room. A ganin Garnacho, Ronaldo shine ɗan ƙwallo mafi kyau da aka taɓa yi a tarihi. Amma kamin mu ci gaba, kada ku mance ku danna subscribe kuma ku yi liking, saboda hakan zai taimaka min. Nagode. Mutum na gaba dai a wannan list ɗin shine Pablo Sarabia. Ya buga wasa da Cristiano Ronaldo a Real Madrid kuma ya buga wasa da Lionel Messi a PSG. A nashi ra'ayin, ya bayyana Cristiano Ronaldo a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa mafi kyau a duniya. Mutum na gaba a wannan list ɗin shine Danilo Pereira. Ya buga wasa da Lionel Messi a PSG har na tsawon shekaru 2 kuma har yanzu yana buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Portugal. A nashi fahimtar, Cristiano Ronaldo shine ɗan ƙwallo mafi kyau a duniya. Mutum na gaba dai goalkeeper ne, Keylor Navas. Ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Real Madrid kuma ya sake buga wasa tare da Lionel Messi a PSG. A lokacin da ya buga wasa da Cristiano Ronaldo a Real Madrid, sun ci kofin Champions League har sau uku a jere. Amma da aka tambaye shi, ya zaɓi Lionel Messi a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa mafi kyau. Mutum na gaba shine Gabriel Heinze. Ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Manchester United kuma ya buga wasa tare da Lionel Messi a Barcelona. Amma da aka tambaye shi, ya zaɓi Cristiano Ronaldo a matsayin ɗan wasa mafi kyau a duniya. Mutum na gaba dai a list ɗinmu shine Carlos Tevez, wanda ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Manchester United kuma ya buga wasa tare da Lionel Messi a Argentina. Da aka tambaye shi, ya ce gaskiya cire wanda ya fi ƙwarewa a cikinsu yana da matuƙar wahala a gare shi, amma idan aka matsa lallai sai ya cire, to shi zai zaɓi Lionel Messi. Mutum na gaba dai a list ɗin nan shine Nuno Mendes. Ya buga wasa tare da Lionel Messi a PSG har na tsawon shekaru 2 kuma har yanzu yana buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Portugal. Shi ma kuma ya zaɓi Messi a matsayin wanda ya fi kowa iya ƙwallo a duniya. Mutum na gaba dai a list ɗin nan shine Gonzalo Higuain. Ya buga wasa da Lionel Messi a Argentina kuma ya buga wasa da Cristiano Ronaldo a Real Madrid. Amma da aka tambaye shi, ya ce gaskiya shi ba zai iya cirewa ba. Paulo Dybala shi ma haka ya ce. Kun san ya taɓa buga wasa da Cristiano Ronaldo a Juventus, amma har yanzu yana buga wasa tare da Lionel Messi a Argentina. Na gaba muna da Andre Gomes da Nelson Semedo, kuma dukkansu sun buga wasa da Lionel Messi a Barcelona kuma har yanzu suna buga wasa da Cristiano Ronaldo a Portugal. Amma su ma sun kasa cirewa wane ne ya fi. Mutum na gaba shine Miralem Pjanic, ya ce kwata-kwata shi baya so ana comparing ɗinsu. Mutum na gaba kuwa shine Lisandro Martinez, wanda ya buga wasa tare da Cristiano Ronaldo a Manchester.
Amma har yanzu yana buga wasa tare da Lionel Messi a Argentina. Ya ce Messi ya fi kowa iya ƙwallo a duk duniya. In fact, babu wanda ke kusa da shi ma a tarihi. 'Yan ƙwallo guda 20 kenan da ra'ayoyinsu game da wane ne ɗan ƙwallon da ya fi kowa iya ƙwallo a duk duniya. Amma menene ra'ayinku? Wa ya kamata mu zaɓa a matsayin the greatest footballer of all time? Kada ku mance ku danna subscribe kuma ku yi liking, saboda hakan zai taimaka min. Na gode.